Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haje
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به، بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. وويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau za mu tashi darasi na 208 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih na al'imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaih. Yau 19 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1445, 3 ga watan 12 shekara ta 2023. Yau za mu tashi sabon littafi a cikin wannan littafi mai albarka, shine Kitabu Taqsir Sala, wato littafin kasarun sallah, wato kasaru, wato takaita sallar ruba'iya wadda ake raka'a huɗu ta koma raka'a biyu a halin tafiya, wanda ake kulla babi daga cikin kitabus sala, tunda nau'i ne na sallah. Sai dai shi wannan nau'in, tunda nau'i ne na sallar farilla, ya waɗansu suna gabatar da shi bayan juma'a tun kafin su soma sallolin nafila, akasin yadda shi Bukhari ya yi. Shi Imamul Bukhari sai da ya sallolin nafila, ya yi al'idain, ya yi al'istisqa, ya yi al-kusuf, ya yi wutir, ya yi sujudu tilawa. Mun ɗauka sujud ɗin yana daga cikin sallah, sannan kuma yanzu ya yi abwabu taqsirus sala. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: كتاب تقصير الصلاة.
Na'am, ya ce kitabu taqsiris sala. Wannan tarjamar ba a kowace nusha ce ta Bukhari ta zo ba. A nusar Mustamli abwabu taqsir aka tace, abwabu taqsir, wato babukan kasaru, haka take a cikin nushar Hadiyus Sari ta Alqastallani, shi ma haka ya kawo ta. A wata riwayar, a riwayar Abul Waqt kuma abwabu taqsiris sala, abwabu taqsiris sala, kamar yanda Yake a cikin yadda mai yuniniya ya ishara gare shi cewa a wata nuskar ta zo abwabu tafsiris sala. Na'am.
باب ما جاء في التقصير وكم يقيم حتى يقطع فيقصر.
Babu ma ja'a fi taqsir, babun abin da ya zo akan yi ma sallar kasaru, akan takaita sallah. Babun abin da ya zo akan wannan, wa kam yuqimu hatta yaqsur, kuma nawa ne, wato kwana nawa ne ko mudda nawa ce matafiyi zai tsaya, zai zauna ya yi iqama har ya rinka yin kasaru, wato muddatul iqama. Wato yayin da mutum yake tafiya sai ya tsaya ya yi iqama da niyyar cewa zai ci gaba da tafiya ko zai komo daga inda ya tafi. To muddar zamanin da zai zauna muddan nawa ce, shine kam yaqsur, kam yuqim hatta yaqsur. Muddar da zai zauna nawa ce da har wato zai ci gaba da yin kasaru. Ma'ana idan muddar ta wuce wannan ba zai kasaru ba, sai dai ya cika sallah yana matafi. To kuma wannan matsala ce muhimmiya wadda kamata yawanci malamai sukan kawo ta bayan an yi tukuna magana akan wace masafa ce ake yin kasaru din, da kuma ita kasaru din a wato ruksa ce ko azima ce, kuma wani nau'in tafiya ne ake yin kasaru a shi. Duk sai an yi wannan, sai kuma a zo a yi batun iqama, a tsawon nawa mutum zai zauna har ya rinka yin kasaru, wanda in ya wuce wannan ba zai kasaru ba, zai yi itimam. Matsala ce khilafiya da ita Imam Bukhari ya buɗe babin. Ana cewa qasara sala daga babin nasara, qasara yaqsuru, nasara yansuru, idan ya taƙaita sallah. Kuma ana cewa qassartuha, ay qassartu sala bit tashdid taqsiran, shi yasa ake kaga nan sai ya ce ma ja'a fi taqsir, at taqsir daga qassara kenan, al mudha'af. Kuma ana kawo shi ar-ruba'i, aqsara, aqsara sala iqsaran, wal awwalu ashharu fil isti'mal. Qasara yaqsuru shine yafi shahara a wajen istimali, a wajen amfani. Kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqsur, duk da yake hadisin bai inganta ba, hadisin Daraqutni, kana yaqsur wa yutim wa yasumu wa yuftir. Cewa yaqsur wa yutim a wannan riwaya ce munkara, yana yin ƙasar kuma yana cika sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba cika sallah a halin tafiya ba. To amma a shahid tace kana yaqsuru, bata ce riwayar bata zo kana yuqassiru ba. Na'am.
قال حدثنا موسى بن اسماعيل
At-Tabuzaki.
قال حدثنا أبو عوانة.
Na'am. Abu Awana Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri.
عن عاصم.
Daga Asim shine ibn Sulaiman al-Ahwal.
وحسين.
Da Husain ibn Abdurrahman as-Sulami.
عن عكرمة.
Daga Ikrima maulan Abdullah ibn Abbas.
عن ابن عباس.
Daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce:
أقام النبي صلى الله عليه وسلم 19 يقصر.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna kwana 19 yana yin kasaru.
فنحن إذا سافرنا 19 قصرنا.
To mu idan muka yi tafiya kwana 19 sai mu kasaru.
وإن زدنا أتممنا.
Idan muka ƙara akan kwana 19 atmamna, sai mu cika sallah. Ibn Abbas, wannan Imam, wannan Abdullahi ibn Abbas yana ishara ga wato zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam amal fathi, shekara ta 8 bayan hijira, lokacin fatuhu Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana 19 ya zauna. Riwayoyi sun saba akan wannan na hadisin sahabbai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana nawa yayi. Waɗansu riwayar sun Nura kwana 19. Imam kamar Abu Dawud ya kakkawo su a wata riwayar kwana 17. Wanda suka ce kwana 10, to an yi ƙoƙari a yi jam'i. Wanda suka ce kwana 17 sun ce sun tsaya ne akan kwanakin da ya zauna, banda ranar shigowa da ranar fita. Kagan ka cire ranar da ya shigo da ranar da ya fita, zai zauna ta kwana 17 kenan. Wanda suka ce kwana 18 sun cire ranar shiga, ba su cire ranar fita ba. Amma wanda suka ce kwana 15, to su kam tawilin nasu yana da wahalar kai jam'i tsakani. Saboda haka kawai aka tafi akan tarjihin riwayar wanda suka ce 18 ko 19 ko 18 ko 17. Wannan lokacin fatuhu Makka kenan. Wannan lokacin fatuhu Makka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ku zauna kwana 19.
To Ibn Abbas ya ce daga wannan muka ɗauki haka, cewa idan muka yi tafiya muka tsauna a waje kwana 19 sai mu ƙasar. Idan muka wuce haka atmamna, sai mu cika sallah. Wannan mazhabar Ibn Abbas kenan. Amma ba wani daga cikin fuqaha'ul amsar wanda ya riko da ita, amma kauli ne na Ibn Abbas. Duk sauran fuqaha'ul amsar ba su tafiya zuwa ga wannan kaulin ba. Na'am.
قال حدثنا أبو معمر.
Abu Ma'mar qala ya ce haddathana Abu Ma'mar.
قال حدثنا عبد الله.
Abu Ma'mar, na'am, Abdullah ibn Amr al-Minqari al-Muqa'ad, na'am.
قال حدثنا عبد الله.
Abdul Warith ibn Sa'id at-Tanukhi.
قال حدثنا يحيى بن أبي
Yahya ibn Abi Ishaq.
قال سمعت أنسا يقول.
Yace na ji Anas shine Ibn Malik yana cewa
خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم
mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Madina zuwa Makka.
من المدينة إلى فكان يصلي ركعتين ركعتين.
To ya kasance yana sallah raka'a biyu raka'a biyu.
حتى رجعنا إلى المدينة.
Har sai da muka komo Madina.
قلت.
Sai na ce, in ji Yahaya ibn Abi Ishaq kenan.
أقمتم بمكة شيئا؟
Kun zauna waɗansu wani lokaci a Makka?
قال أقمنا بها 10.
Ya ce mun zauna a Makka kwana 10. To kaga waɗanda suke a waɗanda ba su fahimci Imam Bukhari ba kuma ba su fahimci ilimin hadith ba, sai ce kun gani ga irin tufka da warwara da yake kawo. Anas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna kwana 19 a Makka. Ai Abdullahi ibn Abbas, Anas kuma ya ce kwana 10, kuma duk Buhari ya kawo su. Saboda haka kaga kenan wai dan su nuna kan cewar Buhari ma bai san abin da yake ba, baya iya jam'i tsakanin ruwayoyi. Ba san cewar halaye biyu ba ne. Wannan hadisin Anas yana magana akan Hajjatul Wada' ne. Shi kuma hadisin Ibn Abbas yana magana akan Fathu Makka. Kuma kwanakin daban ne. A Hajjatul Wada' Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana 10 yayi a Makka. Ma'ana Makka da kewayenta, domin ya iso Makka ran 4 ga watan Dhulhijja. Yayi sallar asuba a Zutuwa. Ya iso da ya iso da daddare a nan ya kwana a Zutuwa ya kwana, yayi sallar asuba. To bayan sallar asuba ya je yayi tawafi. To ya zauna ranar 4 ga wata, ya yi sallar asuba ta ranar 4 ga wata, ya cika salloli guda 4 na ranar 4 ga wata, ya zauna ranar 5 ga wata, ya zauna ranar 6 ga wata, ya zauna ranar 7 ga wata. An fahimta? Ranar 8 ga wata bayan ya yi sallar asuba da hantsi ya tafi Mina ya yi sallar azahar a can. Saboda kwana nawa ya yi a Makka? Na'am? Kwana 4, kwana 4, ko ba haka ba? To amma gashi Anas da aka tambaye shi aqamtum bi makkata shay'a, ya ce asharata ayyam, kwana 10. Yana nufin da kewayenta. Da ya fita zuwa Mina ran 8 ga wata yana Mina ko? Ya kwana ɗaya a nan. Ranar 9 ya tafi Arafa, ya dawo ya kwana a Muzdalifa, kwana 2 kenan ko? Ya dawo bayan ya kwana a Muzdalifa ya sake komowa Mina, ya zauna a Mina ran 11 da ran 12 da ran 13 ko? Ya cika kwanaki 5. Sannan bayan ya bar a Mina ya zo a nan Al-Muhassab ya kwana ranar 14 ga wata ya fita ya bar Makka. Kwana 6 kenan. Ka hada da kwana 4 na farko da ya zo, kwana nawa? Kwana 10. Kwana 10 ya yi sallallahu alaihi wasallam. To me maksudin Bukhari da ya kawo hadisan nan guda biyu? Kaga zahirinsu akwai wato halaye guda biyu. Wanne za a ɗauka? Kwana 19 kamar yadda Ibn Abbas ya ɗauka, ko kuwa kwana 10 kamar yadda Anas ya ce sun zauna a Makka da kewayenta, ko kuma dai kwana 4, don shine ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ran da ya zo, ya san ran da zai fita, ya san iyakar kwanakinsa shine kwana 4. To Imam Bukhari ya kawo hadisan nan biyu don ya nuna cewa matsala ce ta saɓani. Akwai saɓani, mazahib ɗin suna da yawa na malamai. Mazhaba ta farko ita ce wannan mazhabar da ta tafi akan hadisin Ibn Abbas, kamar yadda na ce kwana 19. Ibn Abbas haka yake gani, zabiɗinsa kenan. Wato wanda ya san cewa zai zauna a waje har kwana 19, to sai ya cika, sai ya yi kasaro. In zai wuce kwana 19 sai ya cika sallah. Wannan ita ce mazhabar Ibn Abbas.
Mazhaba ta biyu da ta gino akan hadisin Anas ita ce mazhaban jumhurin malamai, Malik da Shafi'i da riwaya akan Ahmad, cewa duk wanda ya san zai zauna a waje kwana 4 sai ya cika sallah. Tunda shine wannan ita ce abin da ya zo a hadisin Anas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ran nawa ga wata? Ran 4 ga wata. Ya san kwana nawa zai yi a Makka ko bai sani ba? Ya sani. Ya san kwana 4 zai yi, tunda ya san ran 8 ga wata zai tafi Mina, yawmut tarwiya, ko ba haka ba? Saboda haka ya san kwana 4 zai yi. To da ya san kwana 4 zai, sai ya cika sallah, sai ya kasaru a Hasan, sai ya kasarun sallah, sai ya kasarun sallah. To daga wannan jumhurin malamai suka ɗauka, Malik da Shafi'i da Ahmad. Sai dai shi Ahmad maimakon kwanaki sai ya haddade da adadin salloli. Ya ce in mutum ya san zai sallah 20, in ya san sallah 20 ne ko ƙasa da haka sai ya kasaru. In ya sai zai sallah 21 sai ya cika sallah. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah nawa yayi wanda ya san zai zauna? Da ya zo guda 20 yayi ko? Ya zo yayi sallar asuba, yayi sallar asuba. Saboda haka yayi sallar asuba a Zutuwa, sannan ya shigo Makka ya fara sallar azhar, ko ba haka ba? Yayi samu a ranar 4 ga wata sallah nawa yayi kenan? 4. Ga ranar 5, 9 kenan ko? 4 da a ƙara da 5, 9 ko? Ran 6 ga wata 14, ran 7 ga wata 19, ranar 8 ga wata yin sallar asuba a Makka, nawa kenan? 20. Sannan ya je sallar azhar a Mina. Saboda haka ya san zaman da zai yi a Makka sallah 20 zai yi. To ita Imam Ahmad ya ɗauka, in ka san zaka zauna a waje sallah 20 sai ka cika sallah. In ka san zaka zauna a waje sallah 20 sai ka yi kasaru. In za su wuce 20 sai ka cika sallah, daga 21 zuwa abin da ya sama. Wannan shine mazhaban jumhurin malamai. Sai dai Imam Malik rahmatullahi alai yana cewa banda ranar shigowa, banda ranar fita, ranakun 4 na iqama. Ita ce riwayar Ibn al-Qasim, banda ranar shigowa, banda ranar fita. To wannan shine kaulin jumhurin malamai. To amma wannan kaulin Sheikh al-Islam, bari mu gama hakaito waɗansu daga cikin fitattun mazahib ɗin. Mazhaba ta uku ita ce mazhabar Imam Abu Hanifa, malaman Kufa da Sufyan al-Thawri suka ce kwana 15, kwana 15. Suka kafa hujja da riwayar wannan hadisin da ta zo na Ibn Abbas cewa kwana 15 Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, cewa kwana 15 yayi a Makka amal fathi. Aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Makka amal fathi 15 yaqsuru salat. Wannan al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, sai dai riwayar Muhammad ibn Ishaq ce. Muhammad ibn Ishaq shi kuma imamun al-Maghazi, amma wajen al-halal wal haram hasanul hadith, idan ya ruwaito abin da ba a saba masa ba, to kuma an saba masa a wannan, tunda an ruwaito 19. To amma dai wannan shine abin da Imam Abu Hanifa da Sufyan al-Thawri suka iya riko da shi, kuma suna da salaf daga cikin sahabbai, shine Abdullahi Ibn Umar. Wannan ita ce mazhabar Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar mazhabarsa in mutum zai kwana, in zai kwana 15 a waje zai yi kasaru, in ya wuce kwana 15 sai ya cika sallah. Sa'id ibn al-Musayyib daga cikin malaman tabi'ai an ruwaito wajen kauli guda huɗu daga wajensa. Ɗaya ya ce man aqama arba'an salla arba'an, duk wanda ya zauna a waje kwana 4 sai ya sallah raka'a 4. In zai cika 4 to cika sallah zai, ba in ya wuce 4 ba. A wata riwayar ya ce kwana 3, a wata riwayar ya ce a wata riwayar ya ce idan ya ƙara a sama da kwana 3 sai ya cika sallah, ƙasa da kwana 3 kuwa ba zai cika sallah ba. To saɓani yana da yawa tsakanin sahabbai. Ayyukan sahabbai kuma shi ma ya nuna saɓanin haka. Kamar an rawaito daga Sa'ad ibn Abi Waqqas cewa a gefen Kufa ya zauna wata 2, shine shugaba, shine komanda, shine amir, yana kasuru su kuma suna cika sallah, yana kasaru su kuma suna cika sallah wata 2. Haka Ibn Umar ya tsaya a Azerbaijan da kankara ta zo ta tare musu hanya, wata 2 yana kasarun sallah.
To kaga duk wanda zai tsaya yana jiran kankara ta zagwanye hanya ta buɗe, ya san cewa zai zauna sama da kwana 4, ko bai sani ba? Cikin kwana 4 kankara za ta zagwanye har mutum ya buɗe. Saboda haka kaga tabbas ya san cewa zai zauna sama da kwana 4, amma ƙasar ne. To saboda wannan saɓani aka samu daga cikin malamai, musamman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a waɗanda suke so ɗaliban ilimi ku duba Majmu'ul Fatawa nasa juz'i na 24, inda ya yi doguwar magana akan wannan. Musamman ya faɗi wata nukta muhimmiya, shine almajirin Imam Ahmad Al-Athram sai ya masa tambaya wanda yake duk mai hankali ya kamata ya fahimci wannan a cikin hujjar da jumhur suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna kwana 4 a Makka, ya yi ƙasar ko ba haka ba? Wannan hujja ce akan cewar ana ƙasaru a kwana 4, amma hujja ce cewa in an fice kwana 4 ba za a yi ƙasar ba? Eh, babu hujja. Sai Al-Athram sai ya ce masa, to me in ya da inda ya ƙara sama da kwana 4 ɗin fa ba za a yi ƙasaru ba? Menene hujjar cewa ba za a yi ƙasaru ba? Sai ce al-ihtiyat li'annahum ikhtalafu, wato taka tsantsan ne, zama lafiya ne, saboda sun yi saɓani. In ya wuce kwana 4 akwai saɓani. Wato a wajen Imam Ahmad aƙallan abin da ya tabbata shine kwana 4, wanda duk ba su yi saɓani ba. Abin da ya wuce kwana 4 sun yi saɓani, sai ya riko da al-ihtiyat. Shi ko ihtiyati ba dalili ba ne, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ba dalili ba ne, sai dai zan a zauna lafiya. Kuma musamman wato in ka tsaya ka duba daga cikin hujjojin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo, cewa yi shari'a ta san nau'in mutum guda biyu ne, ko mazauni ko matafi. Tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum, kuna nade gidajen naku yawma dha'nikum, ranar tafiyarku, wa yawma iqamatikum, da kuma ranar zamanku. Saboda haka mutum iri biyu ne, muqim wa musafir. Kawo wani na uku shine abin da ya kawo ma jumhur suka tsaya akan wannan kwana 4, don su cewa suka yi akwai musafir, akwai muqim mustawtin, akwai muqim gairu mustawtin. Mazauni ɗan ƙasa wanda ya zauna a tafiya kuma ya mayar da wajen wajen zamansa, da wanda yake ya mayar da wajen wajen zamansa amma ba ɗan ƙasa ba, suka ba su hukunci daban. Kowanne mazauni ne amma kuma hukuncinsu daban. Shi wannan wanda yake mazauni ne zai iya tafiya, suka ce juma'a ta wajaba a kansa, azumi ya wajaba a kansa, cika sallah ta wajaba a kansa, amma ba za a ƙirga shi a cikin waɗanda da shi ne juma'a take wajaba a kan mutanen garin ba. Wanda yake mazauni kuma ɗan gari, to shi ne zai azumi, shan azumi, yin azumi ya wajaba a kansa, cika sallah ya wajaba a kansa, juma'a ta wajaba a kansa, kuma a ƙirga shi a cikin waɗanda in yana cikin mutanen garin za a ce juma'a ta wajaba akan mutanen garin, za a ƙirga shi a ciki. To wannan shine dalilin da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta shi, ya nuna babu dalili a cikin shari'a. To a cikin irin wannan ya ce me ake koma? Sai a koma zuwa ga al'ada. Abinda ake cewa wannan matafiyi ne, shikenan matafiyi ne. Yace yanzu attajiri zai je gari da kayansa wanda zai sayar, in ya gama sayarwa ya sayi waɗansu ya sake komawa. Kamar kuma masu zuwa China, masu zuwa Turkey. Mutum ya je ya yi oda, ya bari za a ɗaura masa kayansa, sannan ya kama ya taho, yana jiran canjinsa ya zo, canjinsa ya zo, ya sai kaya, yana jira a gama a kayansa a ɗaura, ya tabbatar masu ɗauri sun yi, ya sallamu kowa, sannan ya taho. Yanzu idan a cikin zamansa zai wuce kwana 4, wannan ba za a ce masa matafiyi ba? To me dalilin a ƙayyade da kwana 4, a ce sai ya yi kwana 4 ne zai zamanto matafiyi, in ya wuce kwana 4 ba matafiyi ba ne? Al'ada ta nuna haka? Al'ada ba ta nuna haka ba. Saboda haka a cikin wannan hali a ce za a ƙayyade ma da kwanaki bai taso ba. Matsawar ya sifantu da sifar da za a ce matafiyi ne, sai ya kasarunsa, sai ya kasarunsa. To sai dai yawanci malamai suna ihtiyat, Suna tsantseni, domin duk abin da shari'a bata sanya masa haddi ba, to ta mayar da shi zuwa ga hukuncin al'ada ne. To amma a wajen al'adar, saboda mutane, saboda a guji son zuciya, shi yasa malamai suke sanya haddi, kada mutum ya biye son zuciyarsa ya je ya faɗa cikin abin da yake ya rushe ka'idar shari'a. Saboda haka suke sanya haddi. Abin da yasa su Maliku suka sanya wannan kenan. Shi yasa Imam Malik da ya kawo ya ce wa hadha ahsanul aqwal indi, wannan a wajena shine mafi kyan maganganu. Saboda haka wanda yake son ihtiyati, wanda yake son ya zauna lafiya, ya tsaya akan kwana 4. Kuma daga cikin dalilan da suke ƙarfafa wannan kwana 4 din shine cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato a saukar baƙon, wato yi ma baƙo abincin sauka, nuzul ɗinsa talafata ayyam, ko ba haka ba? Kwana 3 in baƙo ya zo ya sauka a wajenka, za ka ci haƙƙinsa ne, haƙƙin biyafa. Biyafatul gharib talafata ayyam, biyafar da za ka yi masa kwana 3 ne. In ya wuce kwana 3, duk abin da ka yi masa ihsani ne, amma wannan kwana 3 wajibi ne. Saboda haka kaga wannan ya nuna kan cewar wanda yake kwana 4 a waje ya fita daga bako ya koma mazauni, ya koma mazauni, tunda ba a bashi haƙƙin cewar sai ka bashi masauki ka bashi abinci ba. Amma in ya zo daidan zai, in ya zo wajenka a bako, zaka bashi masauki, zaka bashi abinci na kwana 3 dole tilas. In baka bashi ba ma zai iya kwata ƙarfi da yaji, kuma shari'a ta bashi wannan dama. Eh, wannan haƙƙinsa ne na shari'a. To wannan shi ma sun kafa hujja da shi. Hujjarsu ta biyu da suka kafa hujja shine hadisin sahihain da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muhajir, wanda ya riga ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya bar Makka, idan ya idza qada nusukahu, in ya gama aikin hajjinsa, haddu iqamatul muhajir idza qada nusukahu thalathata ayyam, haƙƙin zaman wanda yake yayi hijira a Makka idan ya gama aikin hajjinsa kwana 3. Don saboda Makka wajen hijirarsu ne. Idan mutum ya yi hijira daga waje, to in ya koma ya zauna a wannan wajen, to ya warware hijirarsa. Saboda haka amma sai aka ba su haƙƙin kwana 3, wanda ya nuna cewa kenan sama da kwana 3 ya mayar da mutum mazauni ko bai mayar da mutum mazauni ba? Ya mayar da mutum mazauni. To suna daga cikin dalilan da su Malik suka ƙayyade da kwana 4. Suna cikin dalilan da su Malik suka ƙayyade da kwana 4. To amma wannan ɗaya daga cikin abin da zai kawo masa ishkal shine Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar muhajir ne, ko? Muhajir ne. Amma yana zuwa Makka, yana yawan hajji, kusan duk shekara sai yayi hajji. Shi ma yana ɗaya daga cikin maganganun da Sheikhul Islam ya kawo. Idan ya zo Makka, yana zuwa Makka kafin hajji da kwanaki, sau da yawa ma zai watan Zulhijja zai tsaya yana cikin Makka. Kuma idan ya zo Makka raka'a biyu biyu yake yi, sai dai in yayi sallah a bayan liman, kamar yadda Nafi maulansa ya faɗa. Ibn Umar in ya zo Makka sallah raka'a biyu biyu yake, shi ya ruwaito riwayar wato kwana 15. Ibn Umar zai zo Makka, ya san cewar kaga in mutum ya zo Makka ya san iya kwanakin da zai yi, ko? Tunda ya san ran da za a fita, ko bai sani ba? Duk wanda ya zo aikin hajji ya san iya kwanakin da zai ko ba zai sani ba? Ya tunda ya san ran da za a fita, ya san yawmut tarwiya, saboda haka ya san cewa zai kwana 15. Don haka sai ya zauna, amma kuma ya zauna yana ƙasar. To wanda ya nuna cewar gashi kuma shi muhajir ne, sai ya nuna kan cewa wannan zaman ya ɗauki zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana bayan hajji, amma kafin hajji bai hana shi ya zauna ba, tunda ya zauna yana jiran ya aikin hajji ne. Amma in bayan hajji ne, me ya kai shi ya ci gaba da zama a Makka? Sai dai yana son zaman garin ne. To wanda ko ya riga ya hijira ya dawo yana son zaman garinsu, to ya warware hijirarsa. Amma yayin da ya zauna yana jiran yin ibadar aikin hajji, zama ne wanda yake buƙata ta zaunar da shi. To duk waɗannan sa cikin dalilai da ya sanya mas'alar take khilafa yake da tsananin, ake da saɓani mai tsanani akai.
Wanta daga cikin matsalar da ba matsalar da nake kon gaba kan baya wajen fatawa akan ta irin wannan matsala. Mutane da suke tambaya ta sun san irin wannan kon gaba kan baya. Akwai waɗansu wanda zan ce musu su tsaya akan mazhabar jumhur kwana 4 kan su wuce. Waɗansu kuma in na ji halin su na tsaya na duba maganganun Sheikh Islam Ibn Taymiyyah in ce kai ka zo kana zaune a hotel, kana zaman ka, kowa ya san kan cewa kai bako ne, a hotel kake. Wani lokaci ma in kana zaune a nan garin ka je wancan garin, kamar masu zuwa China, su je wannan garin, su je wannan garin, su je wannan garin, ba zauna a waje ɗaya ba. Wataƙila su wata ɗaya suna haka. Kai ka san wannan zama ba zaman mazauni ba ne. Sai ne musu fatawa kan cewa su yi da maganar Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, su yi ƙasar, kada su cika sallah. To ba wani abu ne ya sanya ba, saboda babu nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya tabbata gare shi na iqama shi na hajjatul wada kwana 4 a garin Makka, na fatuhu Makka kwana 19 a bisa hadisin Ibn Abbas lokacin fatuhu Makka, na yaƙin Tabuk kamar yadda ya zo a Musnad Imam Ahmad kwana 20 a Tabuk. Duk a cikin waɗannan kwanaki da ya 19 ko kwana 20, jumhurin malamai suna fassara shi da cewa ai yana cewa yau zai fita ko gobe zai fita. Saboda haka wanda yake cewa yau zai fita ko gobe zai fita, to zai iya kwana 19 ko kwana 20. To amma ijma'in malamai kamar yadda Imamu Tirmidhi ya ruwaito ya nuna kan cewa duk wanda ya zauna a waje yana cewa yau zai tafi, gobe zai tafi, komai tsawon ko da zai yi shekaru ne, sai ya zauna yana yin ƙasar, tunda bai yi haɗa akan iƙama ba. Kuma ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya zauna a Makka, ya zauna a Makka kwana 19 ko lokacin fatuhu Makka. Me ya zaunar da shi? Ya zauna domin ya kammala sha'anin jihadi da kuma shirin tafiya yaƙar Hawazi, yaƙin Hunain, domin tafiya yaƙar Hunain. Shirin yaƙi kuwa ba za a yi cikin kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 4 ba ko kwana 5. Saboda haka ya san zai zauna sama da haka. Haka zalika Tabuk, zaman da ya a Tabuk, me ya kai shi zama, me ya kai shi kwana 10, kwana 20 a Tabuk? Yana jiran sojojin Rum ko, tunda dama sun yi mau'id cewa su fito a kara, tunda ya tura lokacin Mu'ta shekara ta 8, ya biyar da kansa, shi kansa ya fita ya jira su a Tabuk, za su zo ba za su zo ba. Kuma ba yadda za a yi a ce ya san zamansa ya kasa kwana 1 ko 2 ko kwana 4, tunda ba zai yiwu ba a ce sun taho da sojojinsu tafiyar kwana 4 bai samu labari ba. In dai ta tsakaninsa da su tafiyar kwana 4 ne zai samu labari. To saboda haka duk waɗannan suna nuna cewa shi da fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganunsa bai sanya iyaka ba. To duk abin da a cikin shari'a ba a sanya masa iyaka ba, to a mai da shi zuwa ga al'ada. Yayin da ka je waje ka san bisa al'ada kai ba mazaunin wajen ba ne, wani abu ne ya kawo ka, za ka yi buƙatar ka ka gama. Sun ɗauke shi sun faɗaɗa shi da yawa, suka ce duk mutumin da ya je waje ya zauna ya san cewar zai ɗan yi zama ɗan wani lokaci ne ya dawo, kamar ɗalibai da suke towa alal misali daga Sokoto su zo BUK, sun san za su yi semester guda ɗaya, semester guda ɗaya wata 4 ne ko wata 3. Su ce ai sun san zaman da za su yi wata 3 ne za su koma, ba 'yan gari ba ne, ba zauna a gari ba. Saboda haka sai su ta ƙasaru. Bal waɗansu ma suna zuwa jami'a Islamiyya Madina shekara 4 sai su ce su ƙasaru za su. Kuma wannan daga cikin malamai akwai fitattu wanda ya fatawa daga haka, ko ma na shekara 2, duk da hutu da zai rinka tafiya yana gudun kan cewar kar in ya tafi hutu ya dawo ba zai samu wani ba, sai ya ɗauki na shekara, ko ma ya ce ma in ma yana da hali ce zai ɗauki na shekara 4 ga baki ɗaya, ko ba haka ba. To wanda ya irin wannan ai kaga ba za ka ba shi hukuncin wanda yake a ɗanfare ya san kan cewa shi ba mazauni ba ne, a bai zamanto ɗan wannan garin ba. Bal waɗansu yanzu kamar wanda za su je Madina su karatu haka, sai ka ji ma har ce musu ake almadani, ya zamanto ba wato ɗan Madina, haka za ka ji ana cewa ya zama ɗan Madina.
To waɗannan kaga sun tsawaita, wato sun wasa'a abin da yake babu dalili akan tausi'a ɗinsa. Domin kafa hujja da aka yi da hadisin su Ibn Umar cewa ya zauna a Azerbaijan wata 2, da hadisin Anas ibn Malik cewa shi ma ya zauna shekara 2 yana kasarin sallah, waɗannan duk abu ne wanda yake hali ne na ba irin halin da za ka yi kiyasinsa da irin wannan ba. Domin shi Ibn Umar abin da ya sa, kamar yadda na ambata muku, abin da ya sa ya zauna ya yi wata 2 yana kasaru, ya dawo ne daga Azerbaijan sai suka samu hanyar da ake bi kankara ta taho ta rushe ta toshe ta. Kusan hanya tsakanin duwatsu akwai kankara da ake ce mata glacier. Glacier dutse ne amma na kankara. Idan aka samu wani abu ko wani zafi, kankarar ta soma ɗan narkewa a ƙasanta, sai ta gangaro da kan dutsen, hanyar da ke tsakanin duwatsu sai ta toshe shi, ba za ka iya bi ba, dole sai ka jira ta narke. To kaga wannan wanda yake a zaune a cikin irin wannan halin zai yi maganar a zaman gida ne na kamar alal misali ya ce zai sai gidan da zai zauna, ko kuma abin nan zai kafa wata tijara ta irin mutanen da suke zaune a wajen, kaga duk ba zai wannan ba. Hali ne na wanda yake bako yana jira daga zarar hanya ta buɗe ya ci gaba da tafiyarsa. To kaga ba za a yi kiyasin wannan akan wanda ya tafi zaman karatu ko wanda ya tafi NYSC. Waɗansu ma da suke NYSC duk suna irin wannan fatuwar. In suka je ɗan sauƙi sauƙin ta ma wanda suka je camp, in suka je camp za su yi kwana 20 ko kwana 21 ko makamancin wannan, ɗan sauƙin ta ma kenan. To amma dai al-ihtiyat, in mutum yana so ya zauna lafiya to ya tsaya a ƙaulin jumhur, shine abin da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, shine tabbas yayi kasaru a kwana 4. Saboda haka wannan hujja ne na kan cewa aƙallan abin da duk yake ƙasa da haka za ka yi, abin da yake sama da haka kuwa ana shakka, ƙasaru za ka yi ko cika sallah za ka yi. To kaga al'aslu kuwa al-yaqin la yuzalu bi shakk. Muna da yaƙinin cewa kwana 4 ƙasarwa ake, muna shakka akan abin da yafi kwana 4. Saboda haka sai mu koma ne yaƙini. Yaƙini shine mu cika sallah. To wajen wannan yaƙini shine nan ma ake saɓani. Wai tukuna menene asali ne, cika sallah ko ƙasaru? Eh? Na'am? A'a, a rayu a gabaki ɗaya a hukuncin sallah menene asali, cikawa ne ko ƙasaru ne? Cikawa ne ko? A'a, menene asali a cikin sallah? Cika sallah? To ina kuke da hadisin Aisha? Mai hadisin Aisha ya ce farkon farlanta sallah furdatu salat rak'atayn rak'atayn fazidat fi salatil hadr wa baqiyat salatul qasr ala wa baqiyat fi halati safar. Asalin sallah da aka farlanta ta raka'a biyu biyu ne, sai aka ƙara a sallar zaman gida, ta sallar tafiya kuma aka batta a nan raka'a biyu. Eh? Me nasikh?
Da biyu ce. Ya ƙara yanzu an goge biyu.
An ƙara a habar. Saboda haka abin da yake tabbatacce shine alƙasar. Abin da ya sa jumhurin malamai akan cewa al'asl cikawa ne, ƙasar ruksa ce, saboda hadisin sadaqatun ta hadisin Umar, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqatahu, sadaka ce da Allah ya muku, karɓi sadakarsa. Saboda haka kasaru an ɗauke ta a matsayin sauƙi ce da ruksa. Bi ma'ana idan mutum yayi tafiya, in ya cika sallah, sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Sallarsa ta yi indal jumhur, a wajen jumhur sallarsa ta yi. Amma a wajen waɗanda suka ce al'asul a cikin sallah shine salatu safar, ce sallarsa ba ta yi ba, sai ya rama ta. Musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cika sallah a tafiya ba.
Saboda haka asali idan mutum yana tafiya, sai dai idan shi mamu ne, idan mamu ne shi ya yi sallah a bayan almuqim, to sai ya cika sallarsa. Amma in ba haka ba, su waɗannan malamai sai suka ce ba zai cika sallah ba, ƙasar da in ya cika sallah sai ya rama. Amma wannan ƙaunin yana da rauni. Saboda haka al-ihtiyat dai muna tare da jumhur cewa asali a cikin sallah a cika. To tunda ana shakka akan abin da ya wuce kwana 4, to in ya wuce kwana 4 zama lafiya al-ihtiyat shine ka cika sallarka. Amma in kai kasaru kana da dalili, tunda babu nassi da ya bata maka sallarka. To da ka a tsananta akan wannan, musamman mutum in ya tsaya ya duba irin halin tafiyar yau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-safaru qit'atun min al-azab, ita tafiya yanki ce ta azaba. Saboda haka dukkan matafi yana buƙatar sauƙi, ko ya yake. Dukkan matafi komai nau'in tafiyarsa, komai jin daɗin da zai yi a cikin tafiyarsa, nau'i ne, yanki ne na azaba, yana buƙatar sauƙi. Saboda haka a cikin irin wannan hali idan ya riko da rukhsa, to tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta da cewa sadaka ce da Allah ya muku sadaka, mutum ya karɓa kai kasaru din. A matsawar dai a bisa al'ada ka san cewa kana cikin halin tafiya, kai matafiyi ne, baka zo ka zamanto mazaunin wannan gari ba, ko mazaunin ko wanda ya yi kaka gida ya samu wajen zama a wannan, yana halin tafiya ne, yana jira lokacinsa kawai yayi ya tafi. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
باب الصلاة بمنى.
Babu salati bi Mina, babun sallar da ake yi a garin Mina. Mina yana tsakanin, yana cikin harami, yana cikin haddin haram. Unguwa ce a wajen Makka, ba garin kowa ba ne. Shi yasa har yanzu Mina babu gidaje. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya sauka a Mina, sahabbai suka ce mu gina maka gida, mu gina maka waje inda zaka rinka zama mana ya Rasulullah. Sai ya ce Mina munaqul liman sabaq. Mina wato wajen a ɗaure raƙuma ne liman sabaq, ga wanda ya riga zuwa, ga wanda ya riga zuwa. Saboda haka ba wuri ba ne wanda za a ce mutane za su je su samu gidaje su zauna. Shi yasa har yanzu Mina sai dai kawai a ce ga inda 'yan ƙasa kaza za su zauna, sai dai a tsatsara, amma ba a yin gida ma a wajen. To tana cikin harami, tana cikin iyakar haramin Makka, tana cikin haddin haram na Makka. Domin haddin haram a jihar Mina tana daga gabas da Makka. Mina tana gabas da inda tana gabas da harami na Makka, a hanyar tafiya zuwa Muzdalifa zuwa Arafa. Tsakaninta da Muzdalifa akwai Batnul Masil, Batnul Muhassir, inda aka halakar da Ashabul Fil. Waje ne wanda yake tsakanin Mina, a tsakanin haddin Mina da haddin Muzdalifa. Shi wannan wajen shi ba Mina ba, shi ba Muzdalifa ba, Batnul Masil al-Muhassir. To sannan bayan Muzdalifa, Muzdalifa ita tana wajen har, Arafa tana wajen harami. Sannan Muzdalifa ita ma sashin ta yana cikin haram. To amma Mina tabbas gabaki ɗayanta tana cikin haram. To sallar da ake yi a Mina shine Imam Bukhari ya kulla wannan babin domin sa. Na'am.
قال حدثنا مسدد.
Yace Musaddad ya zanta mana, shine Ibn Musarhad.
قال حدثنا يحيى.
Yahya, wane ne Yahya? Marwan, wane ne Yahya wanda Musaddad yake riwaya daga wajensa? Na kana riƙe su. Ibn Sa'id al-Qattan. Na'am.
عن عبيد الله.
Daga Ubaidullah al-Umari.
قال أخبرني نافع.
Yace na karanta hadisi a wajen Nafi, shine maulan Abdullahi bin Umar.
عن عبد الله.
Daga Abdullahi, shine Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, kala ya ce
صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين.
Na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Mina raka'a biyu.
وأبي بكر.
Haka nan da Abi Bakr Da kuma Umar.
وعمر. ومع عثمان.
Da kuma tare da Usman.
صلى من إمارته.
A farkon wato sarautarsa.
ثم أتمها.
Sannan shi Usman ya cika sallar. To wannan ya tabbatar mana da cewar sunnar sallah a Mina raka'a biyu biyu, sawa'un ga 'yan Makka da waɗanda ba 'yan Makka ba.
Domin ko 'yan Makka idan suka baro Makka suka zo Mina, kaga dai kusancin masafar unguwa ce kawai Mina. Don yanzu ma unguwannin Makka, don dai Mina ba a gida ne, yanzu unguwar Aziziya dutse ne kawai ya raba su da Mina. Shi sa waɗansu mutane ma sai su je su kama hotel a Aziziya, idan yamma ta yi sai su hauro su shigo cikin Mina, su jifa, su ta yawo a filayen Mina, ko su samu waje su ɗan zauna. In sun ya sallar asuba, tunda dai kwana aka ce a Mina, sai kuma su koma hotel ɗinsu a Aziziya su ci gaba da zaman su. Hajjin masu hali. Saboda haka Makka har ta wuce Mina ɗin, unguwar Aziziya da unguwar da ta wuce yanzu bayan Aziziya duk sun wuce, duk cikin Makka ne, amma duk sun wuce. To kaga tsakanin Makka Mina za a ce unguwa ce. Yanzu kamar mutum zai tafi daga wannan, kamar mutum zai tafi daga nan masallacin Alfurqan zuwa abin nan, zuwa Kurna Asabe alal misali, unguwa ce, sai ya kasaru. Kaga gari ɗaya ne. To kamar haka ne, amma musulmi da suka, waɗanda duk suka zo Makka hajji daga mutanen Makka, ba wanda yake cika sallah raka'a biyu yayi, ba wanda ya cika. To shi yasa malamai suke saɓani, shin cika sallah a raka'a kasaru da ake amina, dalilin yin wannan kasarun tafiya ce ko ka ibadar aikin hajji ce? Eh, ibadar aikin hajji. Saboda haka ga wanda yake tunda ibadar aikin hajji ce, kenan wanda yake ba aikin hajji ya je ba, wanda yake ba aikin hajji ya je ba, kamar ma'aikatan alhazai da ba sa hajji. Kun san 'yan hajjin na hakon na federal suna raba kansu, akwai wanda ake cewa su ba za su yi aikin hajji ba don su yi hidimar alhazai. To waɗannan wanda aka ce ba za su yi aikin hajji ba, in sun je Mina kenan ba za su yi raka'a biyu ba. Eh, saboda me? Eh, saboda matafiya ne. To ai sun zo sun zauna a Makka, sun yi kwanaki, suna cika sallar su, sun zama 'yan Makka. A in dai kun ce ana yin wannan sallar saboda aikin hajji, to su kun haramta musu kenan, sai kun samu musu wani dalili da za su yi ƙasar, ko kuma ku ce su rinka cika sallah. Na'am, maslahar aikin hajji. Bas ai a'a, ba wai ne rashin aikin hajjin su shine dan su kula da alhazai, naji. To amma raka'a biyun da za su yi, an taɓa rage sallah dan maslahar wani? Eh, dan maslahar kula da alhazai zaka rage sallah? An taɓa haka? Yanzu mutum dan yana gadi, yana gadin garin nan, ɗan sanda ne, yana gadi dan kar 'yan ta'addanci su zo, shikenan dan maslahar zaman lafiyar mutane, ya tsare lafiyar mutane, sai a ce ya kasaru. Za a yi faɗa haka? Haka ba za a faɗa haka ba. To almuhim, dangane da matafiya, su raka'a biyunsu da suke yi ta tafiya ce, alhazai da suka zo al'afaqiyun. Amma dangane da mutanen Makka da suke kasaru, to su nusuki ne, saboda ibadar aikin hajji ce. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su. Kun ga yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kasaru a Al'abta, sai ya ce: "Ya ahla Makka, atimmu salatakum fa inna qaumun safrun." Mutanen Makka, ku cika sallar ku domin mu mutane ne matafiya. Kaga a cikin Makka kenan. Amma Amina ba ƙayyade ba, kowa kawai aka ce ya kasaru. Saboda haka hatta mutanen Makka da suke iƙama, da suke da Mina take unguwa ce a cikin Makka, su ma sallar su raka'a biyu za su. To amma Sayyidina Usman fa da ya cika farkon khilafarsa, shi ma raka'a biyu biyu yayi, amma daga baya sai ya rinka cika sallah. Har Abdullahi bin Mas'ud ya ce raka'a biyu da ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi min wannan raka'ar guda huɗu, tun daga shi dai ta fi yawa raka'a huɗu, amma yana ganin wacce ita ce sunna, wannan kuma ijtihadi ne na Usman, amma bai saba masa ba. Haka ya ce, lakin al khilafa shar, saɓani sharri ne. Bai yi muwafaka da Usman akan wannan ba, amma bin sa yayi ya cika sallah.
Kaga su Ibn Umar ma suka bi shi. To an yi saɓani wajen tawilin Sayyidina Uthman, me yasa Sayyidina Uthman a ƙarshen rayu a bayan khilafarsa ya rinka cika sallah Amina? Taujihi daban-daban. Waɗansu suka ce saboda ya yi aure, ya sami iyali, ya kasance tare da iyalinsa Amina. Amma wannan ba zai zama hujja ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba duk matansa tara yana tare da su lokacin aikin hajji, amma kuma ya ƙasar. Mafi kyan jawabi dai da aka bayar shine abin da Urwa ya faɗa. Sayyidina Uthman ya yi tawili ne irin tawilin Aisha. Me tawilin Aisha? Aisha ta yi tawili cewar tawilinta tana cika sallah a halin tafiya, tana cewa innahu la yashqu alayya, babu wahala a gare ni na cika sallah. An fahimta? Aisha tana cika sallah in tana halin tafiya, dalilinta cewa babu wahala a gare ta. To saboda haka sai suka ce shi ma Sayyidina Uthman irin tawilin da yake nan, ya cika sallar saboda yana ganin babu mashakka, ya cika sallar saboda yana ganin babu mashakka. Ya ce ga Sheikh Islam da jawabin da ya kawo kenan na ƙarshe, aw yakuna zalika kama ra'ahu man ra'ahu li ajli shiqqati safar, cewa abin da yasa Sayyidina Usman yayi saboda yana ganin wato kasaru ana yin sa ne saboda wahalar tafiya. Wa ra'aw anna ad-dunya lamma tas'at alaihim, duniya inda ta yalwata ga sahabbai, lam yahsul lahum min al-mashaqqati ma kana yahsulu ala man kana salla arba'a, sai yato irin abin da yake samun su na mashaqqa baya samun su ga wanda yake sallah raka'a huɗu. Kama qad jaa an Uthman min nahyi anil mut'a allati hiya al-fasakh, kamar yanda ya zo ya hana yin mut'atul Hajj, Sayyidina Uthman ya hana shi ma saboda ganin an samu tausi'a babu mashaqqa. Inna dhalika kana li ajli hajatihim idh dhaka ila hadhihi al-mut'a fa tilka al-hajatu qad zalat. Saboda haka gani yake buƙatar da za ta sa ai kasaru ta kau, saboda haka ya cika sallah. Mu karanta hadisi na biyu shikenan mun gama babu ko mu karasa babin Malam Ismail.
قال حدثنا أبو الوليد.
Abul Walid at-Tayalisi.
قال حدثنا شعبة.
Shubah ibn al-Hajjaj.
قال أنبأنا أبو
Abu Ishaq as-Sabi'i Amr ibn Abdullah.
قال سمعت حارثة بن وهب.
Yace na ji Harithah bin Wahab.
قال صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana sallah.
آمن مكانا منا.
Mafi wato mafi amincin da yake kasancewa a Mina.
ركعتين.
Raka'a biyu, wato babu tsoro. Saboda haka babu wani tawili da zai sa a ce wato tsoro ne, aminci ne yasa Sayyidina Usman ya cika. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah raka'a biyu a cikin tsakiyar aminci. Shine saboda haka sallah amina ana yin ta raka'a biyu lin nusuki. Na'am.
قال حدثنا قتيبة.
Qutaybah bin Sa'id.
قال حدثنا
Abdul Wahid, shine Abdul Wahid Ibn Ziyad.
عن الأعمش.
Daga Al-A'mash Sulaiman Ibrahim An-Nakhai.
قال سمعت عبد الرحمن.
Yace na ji Abdurrahman ibn Yazid An-Nakhai.
يقول.
Yana cewa
صلى بنا عثمان بن عفان.
Usman bin Affan yayi mana sallah amina Raka'a huɗu.
أربع ركعات. فقيل ذلك لعبد الله.
Sai aka ambata wannan ga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu.
فاسترجع.
Fastarja'a, sai istirja'i, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ثم قال.
Sannan ya ce
صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين.
na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amina raka'a biyu.
وصليت مع أبي بكر رضي الله عنه بمكة ركعتين.
Nayi sallah tare da Abubakar radiyallahu anhu amina raka'a biyu.
وصليت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه بمنى ركعتين.
Nayi sallah tare da Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu amina raka'a biyu.
فليس حظي من أربع ركعات.
Ya kai cona a ce ma ina ma a ce rabona na raka'a huɗu ɗin nan
ركعتان متقبلتان.
Raka'a biyu ce da ake karɓa, wato kai zaman to yayi raka'a huɗu ga ƙarin raka'o'i ko ba a karɓe su ba, ya ce ina ma dai a ce raka'a hudun su zamanto raka'a biyu ne karɓaɓɓu. Ya nuna cewa ya saba ma Sayyidina Usman, amma haka ya bi shi aka yi wannan dan ya nuna kan cewa wato al-khilaf shar. Wannan shine yake nuna cewa shi Sayyidina Usman baya ganin cewa yin kasaru wajibi ne, baya ganin yin kasaru wajibi ne.
Yana ganin yin kasaru saboda sauƙi ne, saboda sauƙin mashakka ne, saboda haka shi kuma yana ganin babu mashakka a gare shi, saboda haka ita ya rinka cika sallah. Waɗansu suna cewa Sayyidina Usman ya yi haka saboda ƙauyawa da suka zo kar su ɗauka kan cewar in an kar su ɗauka cewa an shafe sallar azahar da la'asar da isha an mai da su raka'a biyu, tunda suna nesa da inda musulunci yake. Sun zo sun ga Amirul Muminina da kansa ya cika sallah. In suka koma garinsu, ko a hanya suka ga wani ya musu kasaru, ba sai su masa inkari ba, sai ga Amirul Mu'minin ya cika sallah. To sai a afwan, inda yayi raka'a biyu sai su ce ai sallah ta koma raka'a, azhar da la'asar da isha ta koma raka'a biyu. Sai zamanto gudun kar a samu wannan shine sai Sayyidina Usman ya cika sallah. To amma wannan ta'wilin mai rauni ne, tunda wannan illar za a iya kawo da ita ta hanyar bayani cewa an yi sallah raka'a biyu ake amina saboda ita ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in an koma gida raka'a hurhudu za a yi azhar da la'asar da isha. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. آمين.